السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 15 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 15 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiya ba su manta ba, karatun yana zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan har yanzu a cikin sura ta 30 a jeren surorin Alkur'ani 114, wato Suratun Rum. Kuma mun kwan a ƙarshen aya ta 47, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo mana ababe waɗanda ya kamata su zan ababen lura gare mu daga cikin ayoyinsa, ya kuma kawo mana bayani akan cewa manzanni Allah ya aiko su da manzanci, kuma mutane suka kashi biyu dangane da manzannin. Bayan sun yi bayani dalla-dalla, aka samu waɗanda suka yi imani, Allah ya musu kyakkyawan sakamako, ya taimake su akan masu faɗa da abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Su kuma waɗanda aka aiko suka yi tawaye, su kuma Allah ya kama su da azabarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ka kare. To yau za mu tashi aya ta 48 kamar yadda aka karanta. Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha. Wani Allah ne yake taimakon muminai? Shine Allah nan da yake aiko da iska. Mun yi bayani akan bambancin rih da arriyah a jiya. Yawa, iska mai amfani, mai fa'ida, wacce take zuwa tare da alheri. Allah ya ce fatuthiru sahaban, sai wannan iskar ta tayar da hadari, ai tuz'ijuhu, ta zama sanadiyar formulating na ainihin hadari. Har yanzu dai abin da wasu ustazai suke gudu a ce abubuwan da scientists suka faɗa cewa akwai dalilan da suke faruwa sannan wani abu ya faru. To wannan hadarin akwai wani processes da Allah ya kan tsara ya faru a duniyar sai da hadari ya faru. Daga ciki Allah yana samar da iska ta buga. To wannan iskar ta buga, to ita ce kuma za ta zugo hadari, sai a tefomin ɗin, sai hadari ya haɗu. So idan wannan hadarin ya faru, Fayabsutuhu fi sama, sai Allah ya baza hadarin, shi kuma ya sa iskar ta yada hadarin ya zama ya bazu. Kenan yana haɗuwa waje ɗaya, sannan kuma sai a raba, sai a faɗaɗa shi ya zama ya an wasa shi. Kaifa ya sha, kuma yana faruwa ne yadda Allah ya ga dama. Yana iya yiwa gefen yamma ko gefen gabas ko gefen kudu ko ya zo ya bazu a tsakiya, yadda Allah yake so haka hadarin yake. To idan ya yi haka, min ƙillatin, ko ya zama ya bazu kaɗan, wa kasratin, ko ya bazu da yawa. Wa ya ja'aluhu kisafan, kisafan haka za a karanta shi bi fatahi sini, wa ƙuri'a bi iskaniha, an karanta shi kisfan, ai qita'atan mutafarraka. Kuma Allah kan sa shi ya zama yanki yanki, ba ya haɗe shi waje guda ba. Sai ga hadarin ya a can, a can, a can, wani wuraren kuma babu hadarin. Shine za ka baro nan ana ruwa, kuma ka wuce gaba ba a ruwa, ka ƙara gaba can kuma ka je ka tarar da shi ana ruwa. To Allah yakan sa shi ya zama haka. Fataral wadaka, Allah ya ce sai ga almatar, ruwan sama, ya khruju min khilalihi, yana fitowa daga tsakankanin hadarin. Wato ka fahimci wannan, Qur'ani yana gaya ma ba hadarin ne yake zama ruwan sama ba, amma daga cikin hadarin ruwan saman yake zubowa. Ai wastihi fayusibu ba'dal bilad, sai ya zama ruwan ya samu wasu garuruwa, wa yaqta'u ba'daha, wasu garuruwan kuma ba za a yi ruwan ba, bi iradatillahi, da nufar Allah madaukakin sarki. Fa idza asaba bihi ay alwadaqa mai yasha, idan Allah ya saukar da wannan ruwan inda ya ga damar ya saukar da shi, min ibadihi, inda bayinsa suke, idza hum yastabshiruna, su waɗanda aka yi ruwa a garin sai gan suna ta farin ciki, suna busharantuwa da cewa damuna ta zo, za a yi amfani, kuma an shiga cikin yanayi mai daɗi. To kaga yanzu Allah ne da kansa ya gaya mana yadda abubuwan suke faruwa. Kuma wannan maganar Allah ya yi ta a wurare daban-daban. Wani wajen can an maganar cewa Allah yakan sa in iska ta buga sai mutane su sa rai da zuwan ruwan sama. To yanzu an matsa da mu gaba tsari na karantarwa, an karantar da mu abin da bai da rikici, an kawo da mu abin da yake da complicity, yake da an zurfafa ilimi a ciki. Yanzu har an gaya mana yadda iskar ga daga inda ruwan sama hadarin yake samuwa, ga yadda ake yi, ga yadda ake. To mun je nan gaba kaɗan kuma za a kawo mana kuma wani bayanin na ilimin yadda ruwan sama yake sauka kuma fiye da wannan, inda za a haɗa mana alaƙar walƙiya da muke ji da tsawa dangane da alaƙar saukar ruwan sama. Amma yanzu abin da aka kawo mana, an kawo mana alaƙar iska da samuwar hadari, da kuma alaƙar hadari kan zama a haɗe, hadari kuma yakan zama a rarrabe, amma duka dai ruwa yana zubowa ne daga cikin me? Daga cikin hadari ɗin. Wa yake zubo da ruwan? Allah ne yake zubo da shi. Don me? Don bil'adama ya amfani. Don duk wannan Allah yana yi ne don alaƙar ɗan adam. Sannan damuna na iya zuwa a yi ruwa a wasu garuruwan, a ƙi a garinku, ya danganta da alaƙar ku da Allah. Sannan ba sarfa bace take yin ruwa. An san sarfa ko? Watan safar ita suke ce ma sarfa. Ba kuma Halilu ba ne yake yin ruwa. Ban san ma ko ɗan wani gari ba ne shi Halilun. Allah ne yake yin ruwa. Ina fatar an fahimta. Gashi nan Allah da kansa ya ce shi ne yake yin ruwa da kanshi. Na'am. Wa in.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Allah ya ce yanzu suna farin ciki an yi ruwa, suna bushara ko? Ya ce a kafin a yi ruwan, kanu min qabli an yunazzala alaihim, kafin a saukar musu da ruwan, kafin ruwan sun kasance mublisina, suna masu yanke ƙauna da samun ruwan. Zaka ji ana ai bara a watan 4 aka yi ruwa, Gashi yanzu muna watan 6 ba a yi ruwa ba, haka zaka ji mutane suna ta lissafi. An fara yanke ƙauna daga samun ruwan, to yanzu an yi ruwan kuma kowa ya kama farin ciki ga ruwa ya zo. Ya ce haka al'adar ɗan adam take, ya san za mu ce kaza, za mu ce kaza. Da ina gaya ma wani ma yanzu so yake a fara ruwa yanzu, ya je gona da wuri. Don wasu za ga sun himmanta har sun yi share gona, sun raba taki. To Allah ya kawo mana mai albarka ne. Ba sammako ba, isa da wuri. Shi ne. To amma kuma kar mu ɗabi'antu da ɗabi'un da shekarun nan muka yi ta ɗabi'antuwa da ita. Shi ne ruwan ya zauna a tsarin Allah, mu kuma bai zauna ba a tsarinmu. Mukan yi wannan kuma. Damuna ta kama, amma mu ce ai ba lokacin yin shuka bai ba. Shi ma wata matsala ce mai zaman kanta. A'a, maimakon ya zama lokacin yin shuka bai ba, sai mu ce yanzu lokacin shuka kaza ya yi. Kar ya zama akwai abin da zai yiwu a shuka da wannan lokacin a ƙaru da shi, amma bai yiwuwa a ce damuna an yi wata guda cir ana yin ruwa ko da ba a jere ba, kuma a ce damuna ba ta tsaya ba. Sai dai kai in baka yi ba yadda abin da kake tunanin ya faru, to in ya faru a saɓanin yadda kake so kuma kar ka ce Allah ne bai baka ruwa ba. Mu sani kowace shekara ba a yin shekara 3 sai yanayin damuna ta canza. Yanzu azuminmu na bara ai ba irin wannan lokacin muka yi shi ba. To shekara 2 nan gaba masu zuwa ba zai zama kuma a irin wannan lokacin ba. Za ga lokacin yana hawa yana sauka. To dole mu bi shi a yadda yake hawa yana sauka, ba mu rinka lissafin watan 4 ko watan 5 ko watan, ba wannan ba ne, ba ruwan watan da ruwan. Mai ruwan yake ruwan yadda yake so ya yi ruwan, kuma gwargwadon bukatunmu. Kuma me yasa damuna take sauka, ruwan baya wadata yadda muke so? Mun sha yin wannan maganar. Shine saukar ruwan sama fa yana da alaka da abin da ake so a yi a ruwan a wajen. Duk garin da suka samu ƙarancin itatuwa za su samu ƙarancin ruwan sama. Shi yasa ka je ka bincika za ka ga kurmi suka fi mu samun ruwa. Su ma da za su sare wa'annan itatuwan ya zama ba forest, to za ga an samu ƙarancin ruwa. Saboda Allah yana saukar da ruwa ne gwargwadon buƙatar kowace ƙasa, kowane wuri. Ba mu kaɗai ba ne masu buƙatar ruwa, halittun Allah suna da yawa. Idan aka samu forest, itatuwan suna buƙatar ruwa, za ka samu dabbobin da suke rayuwa a cikin dajin su ma suna buƙatar ruwa, ƙwari da tsutsotsi suna buƙatar ruwa, mu mutane muna buƙatar ruwa. To ai ka tuna Suleiman alaihi salam ya fito zai je roƙon ruwa, tururuwa ta yi roƙon ruwa, ya ce a koma gida wasu sun riga mu. To duk mun tarwatsa wannan nature da take kewaye da mu, mun sare ta saboda buƙatun kanmu. So muna iya yiwuwa ya zama mu kaɗai ne za mu yi addu'a, kuma mu ga mu ga zunubi. Su waɗancan da za su taya mu buƙata a yi ruwan saboda mu da su, su kuma mun kashe su, kuma su ba sa zunubi. Su ya kamata ɗan adam ya fahimci wannan. Itatuwan nan da muka sare, da Allah mu dawo da su, ko da a kwar gidanmu ko da a tsakiyar gidanmu, ɗai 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 ɗai, a samu dai a dawo da su, don za su zama taimako ga rayuwar bil adama. Duk da yake an halicce su don mu, to amma kuma a tsarin Allah akwai irin nau'in zaman kansu da suke yi, don ba irin iska ɗaya muke shaƙa ba, kuma ba rayuwa iri ɗaya muke yi. Jama'a, ina fatar an fahimci wannan. Sannan akwai abin da kuma su sayan da suka ce shine waɗannan tsirrai da waɗannan halittu da duwatsu da sauransu, akwai respiratory system da suke da shi, yadda suke numfasawa. Shi ma yana taimakawa wajen yiwuwar a samu yiwuwar hadari ɗin. So waɗannan rukunin itatuwa da rukunin tsaunuka da rukunin halittu da suke wannan numfasawa, numfasawa su take zama sanadiyar a sami humidity, a samu ainihin ɗumamar yanayin ƙasa da zai zama idan iskar can ta buga tare da yanayi da kuma umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, sai a samu wannan formation na cloud ɗin da ake magana. To duk rusa waɗannan, kashe su fa yana taimakawa wajen a samu raunin wannan abin Saboda haka yanayin kwantan na ruwan da zai zuba, to sai ya zama an samu rauni, a samu nakasa, domin mai akwai asbabin da muka lalata su. Ai ba za ka haɗa ruwan da ake a kurmi inda ake da wannan forest ɗin da irin ruwan da ake mana nan da muke da ƙarancin irin waɗannan forest da irin waɗannan abubuwan ba. Mai yasa karka ce wai to ai yanzu an danganta ruwan sama ga wani Allah? A'a, kai ma ai ba a yi saduwa ba za a samu mutum ba. Ko mace bata sadu da wani ba, namiji bai sadu da wata mata ba, sai ta ɗauki ciki. Allah yana iya yin haka, amma bai tashi ba. Wanda aka yi ya riga ya faru, Maryam ce ita kadai ta wuce, kuma bai alkawarin wata za ta sake yi ba. Kenan akwai asbab da Allah ya tsara wanda kaza zai faru, sai kaza ya faru, kaza ya faru, sai ya yi kaza. Jama'a, ina fatar an fahimta. Saboda haka da karatun boko da kake ji da karatun addinin musulunci ɗa da uba ne. To abin da yake rudar mutane shine an saka wannan da turanci, wannan kuma ya fi alaka da larabci. Duk wanda baya jin turanci sai ce wannan kahirci ne saboda da yaren kahirai aka yi shi. To ba haka ba ne. Abin da ake buƙata, kai da ka san addini kuma ka karanci wancan, sai ka haɗa kai muƙarana ka ga ina ne aka samu saɓani. Saboda bincike na ɗan adam da gano wasu ba zai zama daidai da yadda Allah ya ce. Dole za a samu kuskure, amma ba suna hannun riga ba ne. Amma ina fatar an fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya ce sun yanke ƙauna da samun ruwa, ayisina min inzalihi, sun cire rai ruwa zai sauka. Aw sakitina la yastati'una izhara sururin, ko kuma sun zauna sun yi jungun jungun, ba sa iya bayyanar da farin cikin su. Limahum fihi, saboda abin da suke ciki, min ya asin minhu, saboda sun ɗau cire rai daga saukar ruwan sama. Allah ka mana ruwa mai albarka. Thumma rabata ta'ala al-matar, sannan Allah madaukakin sarki ya danganta ruwan sama wa ihya'il ardi, da rayuwar ƙasa, bihi, da shi ruwan. In ruwan sama ya sauka, ƙasa za ta rayu. An gane? To sai aka alakanta da in ruwan sama ya sauka, ƙasa za ta rayu ko? To yana da alaka da kuma alba'su, shine tashi bayan mutuwa. Idan mutane suka mutu aka binne su, to kamar yadda kake shuka ƙwaya, to an shuka ɗan adam ne zai tsiro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi busar ta farko, mutane duka za su mutu. Za a yi ruwa shekara 40, duk wani abu wanda yake wannan surface din sai ciyawa ta rufe shi, duniyar za ta koma kore shar. Ko me har gine-ginen nan da muke gani sai tsiro ya fito a cikin shekara 40 ana ruwa. Ka je irin abandoned places da aka bar su ba mutane ba sa shiga, ka ga bishiya ta fito a tsakiyar gida, ta fasa rufin na ɗakin ta fita. A shekara 40 duniyar gaba ɗaya za ta ɗinke, za ta zama forest, ta zama daji. To bayan shekara 40 kuma sai a yi busar ƙaho, sai kowa ya fito daga cikin kabari. Za mu fito da wannan ruwan da wannan shukar, za mu fito tare da su. Aka ce za a canza, tubaddalul ardu gairal ardil gairal ardi, za a musanya wata ƙasa ba wannan ƙasar ba, a cikinta za mu fito. Manzo Allah ya ce mutum zai fito daga cikin kabari tsirara, ya yi ƙura buɗu-buɗu da ƙura, ya tashi yana kakkaɓe ƙura daga jikinsa, sannan ya kama hanya sai inda za a yi hisabi sai ya tsaya. Duk wanda ya fito zai kama hanya sai can, ba wanda zai gwada ma inda za ka. Allah ka samu je da gaskiya. Ranar ba wanda zai ga wani ya shaida shi ya gane shi, wani kai ne, zo mu tafi, kai mu tafi tare, a kwa hada a can. To tun daga nan an fara cewa yau mai firrul mar'u, kowa ta kan shi yake, sai ya ga ya bar wannan taron ya je aljanna, sannan zai fara tunani ina suwa ne, ina suwa ne. Duk wata hulɗa ta duniya an yanke ta. Allah ya ce fanzur.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce fanzur ayyuhan nazir, ya kai mai kwakwalwar nazari mai ganewa, ka je ka yi nazari, ka kuma je ka yi dubi ila athari rahmatillahi, zuwa ga tasirin rahmar Allah. Ba rahmar Allah ce ta ruwan sama ta sauka ba? To ka kalli ruwan, ka zauna bayan sati ɗaya ka ga abin da zai faru a environment ɗinka. Za ka ga wasu suna bugo ƙasa, wasu ma sun riga sun bugo ƙasar sun fito. Gashi nan sai ka garin ana nan ana nan sai zama kore ko ina. Tasirin me saukar wannan ruwan sama da ya faru. Bi jam'i athar, ya zo athar a matsayin jam'i ba atharu ba. Wa ƙuri'a, a wata ƙira'ar an karanta shi atharu rahmati rabbika, ma'ana tasirin rahmar mahalicinka. Bil ifrad, ya zo da lafazin abu ɗaya. Ai ni'imatahu bil matar, ni'imarsa ta saukar ruwan sama. Kaifa yuhyil arda, kadibi yadda Allah yake rayar da ƙasa bayan ta mutu. Ƙasar nan fa ka je yanzu duk inda ka je, in dai ba wani ruwa ne ke zubowa ta kuma kwarara ba, za ka ga duk inda ka sani da sai ka yi da ƙyar ka iya sa ƙafarka saboda gudun wani abu. Yanzu kana hango komai wajen ya zama turɓaya. Alamun kawai kamar wata ciyawa ko wata shuka ba ta taɓa rayuwa a gurin. Ina yawan kafa hujja da Husainiyar can. Husainiyar can fa da kake gani yanzu da ta zama forest, da fa gida ne mutane ke mu'amala a ciki. Yau shekara nawa da tashinta? Waje ne fa an yi concrete, an yi komai, amma dajin da yake wajen da, itatuwan da suke wajen da sun fito sun cika wajen yanzu. A gabanka aka yi, ba wai wani ne zai baka labari Samudawa da Adawa ba ne. Shi yasa da muke cewa mun tsiri wani gari kaza yanzu sabon gari ne, ba lallai ba ne. Ba mamaki wasu sun taɓa rayuwa a gurin sun tashi, kuma yanzu kuma ka sake zama a ciki. Shi yasa wata unguwar sabuwar unguwa ce, amma da an zo an fara haka wani lokacin sai ga an haƙo kabari ko kaburbura. Wasu sun rayu sun bar wajen. Kuma da za ka samu wani ɗan shekara 100 ma sai ce unguwar suwana ce. Da a nan suke kuma suka tashi suka koma can. To Allah ya ce mu yi nazari da abin da yake faruwa a ruwan sama ya sauka, na yadda ake raya ƙasar, tsirai suke fitowa. Kai ka ce babu wani iri a gurin, kai ka ce ba irin da an yi ruwa zai tashi, saboda wajen yadda masu mashin suka bi, masu mota suka bi, an kunna wuta, an yi duk abin da za a yi wanda zai nuna ma wajen fashi kenan, amma ana yin ruwa sai ga ba hanya. Don kai nazari da wannan, yana rayar da ƙasa ba da mautiha, bayan mutuwarta, ai ya basi ha, bayan ta bushe. To in ya ruwa bi an tumbita sai ga ta kuma sake tsirowa. Kakar kaga wannan, ka fahimci wannan, sai Allah ya ce inna zalika almuhil arda, wannan da ya rayar da wannan ƙasar bayan ta bushe ta dawo kuma ta zama dausayi, lamuhil mauta, Allah ya ce wallahi shine zai rayar da matattu bayan sun mutu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma mai iko ne akan yin komai, ma'ana har abin ma da ya fi haka. Wani zai tunanin to menene fa a tayar da mamaci kuma wahala? Shiga aljanna, shiga wuta. Wutan nan fa cewa aka za a kamo ta da igiyoyi, a sa mata igiya sama da dubu, kowane reshe na igiya 70,000 ne aka ɗaura mata ake jawo ta, haka za a kawo ta inda za a girke ta. Sannan idan an kawo ta kuma a zo a shigar da waɗanda suka cancanta a shigar da su cikinta ta hanyar me aka ce za a gitta siraɗi a kanta. Siraɗin nan ta kai kuma kowa zai bi, wani ya wuce da wuri, wani ya wuce da wahala, wani ba zai wuce ba. Allah ka sa muna daga cikin wanda za su wuce kamar walƙiya. Duk da haka manzo Allah yana bakin siraɗin yana Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar. Wasu sai sun je tsakiyar siraɗin sai a sa ƙofa a kulle, ce su koma baya su ɗai ɗan makulli. Za su koma baya kenan, aiki ya lalace, sai su rubuta.
Su yi ƙasa. So wannan abubuwan da Allah yake faɗa za a yi, ba mu gani ba, amma mun ji an gaya mana, dole ne mai imani da su a haka. Duk abin da kake gani mai wahala ne, mai sauƙi ne shi a gurin Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Wa min zalika al, daga cikin abin da Allah ke iya yi akwai tashi bayan mutuwa, wa gairihi, da waninsa. Allah ya ce wala in arsalna.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
To kun ga magana da muke yi a nan da aka ce wala in arsalna rihan, can riyaha sai a ce ruwan sama zai zo ko? Nan sai aka ce rihan, idan muka aiko da rih, iska ta azaba, ai mudarratan, mai cutarwa, alan nabat, wacce za ta cutar da tsirai, ta'aziban lahum, don azaba ga wanda suka kafirce, li yu'minu, ko sa yi imani. Wata iska in ta zo sai ga komai ya bushe, komai ya lalace. Fara'auhu ma nabata al-mafhumu min athari rahmatillahi. Wancan abin da ya fito bayan ruwan saman can, sai su ga ga iska ta zo, sai su ga wannan abin ya fara bushewa, ya fara yin ruwan kwai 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 kwai, ya fara zama karmami, ya bisan ya fara bushewa. Allah ya ce la zallu ay saru, jawaban lil qasmi, min ba'dihi, bayan wannan bushewar, ai ba'da spirarihi, yakfuruna, sai su dawo suna kafirce ma Allah. Badala an yatawada, maimakon su koma su yi kankan da kai, li yu'minu talaban li rahmatin, su koma su yi imani su nemi rahamar Allah madaukakin sarki, sai su rinka nema mu wannan abin sababi. Shine kafircin. Ce ai kaza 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 ne, ba wai mu ba ne, ba mu ba ne matsala, ba kuma Allah ba ne ya kawo. Wannan iskar da ta zo ta kawo mana da shuka, mun yi nazari a kanta. Jama'a, mun san cewa tsanani da tsada yana jawo annoba. Mun san cewa tauye mudu yana jawo annoba. Mun san cewa algushu a cikin harkar mu'amala yana kawo annoba. Amma me muke kallo kawai? A dai ruwan mu yi shuka, shuka ta yi, mu girbe, mu siyar da tsada. Sai zama algushu yana shiga tun daga iri, mun saka algushu, maganin feshi mun saka algushu, taki mun sa algushu, in mun girbe mu yi algushu. Wannan ina maganan mu duka ne fa, kowane kanwa kowane gauta ja ne. Mu yi haƙuri, kowa kuɗi kawai ya rufe idon shi, haram ko halas. In an ce masara ta yi sauƙi, mu ce to taki fa. Saboda kowa wai ya ce shi wani ba zai arziki ba ta hanyar shi, shi nashi ba za a samu sauƙi ba, ya zama sanadiyar da wani zai samu wadata. To kenan wata rana sai babanka an je an duba mai, wannan yaron zai yi kuɗi ina da rai ko sai bayan na mutu zai yi kuɗi, a janye shi ko a bari a haife shi. Allah ya sa ba gwaranci nake yi ba. Domin mahaifanmu me suke ci namu a hidimar da suke mana? Wahalan suke yi su tafi, mu mu ji daɗi, har mu gaji wahalar su fa da suka gina, ba za su ci komai daga gare mu ba. Mu ma mu yi wahala, wasu su ma su zo su ci. Haka duniya take. Dole wani sai ya ci daga wahalar da ka yi, sai ka samu kaɗan, wani sanadiyar ka ya samu da yawa. Baiwa ka ce mu rinka kiyasi irin kiyasi na Yahudawa, ka ce to tun da shi in yayi zai samu kaza, to ni na dalili ko ba dalili sai ya zama kaza. Shi ya saka mu a bala'in tsananin rayuwa da muke ciki a yanzu. An sai da taki ɗan Buhari 5,500 ko? Amma da masu sai da taki da masu hudodi irin waɗannan da masu kamfanin suka ga an sai da masara da daraja, sai suka ce to ba zai yiwu ba.
Sai da aka rugurguza wannan tsarin. Ba haka ake yi a tsarin rayuwa ba. Daidai da mai gini yanzu zai ma lissafi, zai je a siyo kaza, sai rinka ganin to ai shi yanzu ka kashe miliyan 5 a nan wajen ginin da ka yi, to shi ya zai tashi da 70,000, to dole sai ya cuce ka 200,000. Ba zai yi a cikin miliyan 1 ma kiyasin, a miliyan 5 ma kiyasin, shi ma ya fitar da miliyan 1. Kafinta shi ma ya zo ya ga ai wannan gidan roughly an kashe miliyan kaza, to tunda an kashe miliyan kaza a nan, shi ma sai ya yi cutar da zai, shi ma sai ya fitar da kaza. Mai fenti ma haka zai, mai sikiredin ma haka zai zo yi, mai haka sokawai shi ma gidan zai kalla ai nan an kashe kuɗi kaza, shi ma a wannan harkar da za su yi shi ma sai an ba su kaza. Wannan musiba ne, ba tunanin musulunci ba ne. Kowa zai samu wadata ne gwargwadon abin da Allah ya yanka ya bashi. Duk in muka tara musibar, duk ba akan mai gidan za mu tara ta ba, to in ya fasa ginin fa duk tsiyan ba sai ta koma kanmu ba. Bayan sai an samu wanda za su yi ginin, sannan ni mai gini zan yi tsiyattawa, ni kafinta zan yi, ni mai fenti. To in suka kasa yin ginin fa, saboda masifun da muka zo muka ɗaɗɗora, duka sai tsiyan mu ta ci muke. Amma idan muka zo muka yi adalci, ba mu yi cuta ba, gobe wani ma zai ga zai iya yin wannan ginin, shi ma sai ya samo mana da aikin, ana aikin muna samu, sai mu ci gaba da cin abinci. Akwai wanda a rayuwa fa abin da zai rinka ci kullum zai rinka samu, haka Allah ya tsara, ko ya yi cuta ba zai wuce haka ba. Akwai kuma wanda Allah zai tara mai da yawa, sai aka wayi gari masu hali da samu sun riga ma sun san duk wanda ya matso kusa da jikinsu cutarsa zai yi. Akwai wanda in ya rasa zai yadda zai cuce ka fa, wai sai a dama ma a dama simintin kawai a jure shi kawai, ko a je a buga ma kwano falle bibbiyu saboda an rasa yadda za a fita da shi. Falle biyu a ɗaya fa, saboda an baka wrong estimate an kasa fitar da shi. A'a, rodi iron bender zai baka over, shi ma sai an ga yadda za a fitar da wannan rodin. A haɗa mai gadin ka haɗa baki da shi, in ya ƙi haɗa da shi a yi mai sharri wajen injiniya a kore shi. So duk wayannan abubuwan da ba ma ganin su wani abu, shi yasa sai ka ga wani abu ya zo sanda muke za mu fuskanci rahama, sai kuma Allah ya kawo azaba. Sai ga kana tsakiyar damuna ko an ɗauko damuna, sai kuma yanayi ya canza, amfanin sai ya zo ya lalace ana cikin damunar. Abin da ya faru da shinkafar mu kenan, aka samu tsaikon ruwa ana cikin aikin, aka samu iska, aka samu kaza. To damuna za ta zagayo, za ta zo, an tunkare ta yanzu. Me muka ɗauka na matakin feshin wannan matsalar? Wani mataki muka ɗauka? Duk mun je China an yi odar maganin feshi, an yi takin, duka mun sa gori ɗin, amma in amfanin bai ba, faɗuwa za a yi. Wannan jarabawa ma da ake ciki na kawo masara da aka ce an kawo masara, kashi 90 farfaganda ce ta karya masara fa, ba wani kawo masara ba ne kawo. Kashi 90 farfaganda ce. Kai kaga ta gwamnatin ko guda ɗaya?
Ko inda aka aje.
Eh?
Ko inda aka aje ta ba.
Ai dama kayan namu masu ma farfaganda ne suke tada su. Da an ce ta ƙara da kaza sai ƙara, ta ƙara da kaza, to yanzu ana cewa ta faɗi da kaza ne sai ta faɗi, tana ta faɗi da kaza ne sai ta kamata dino. In ahsantum ahsantum li anfusikum. A ce inda ake noma irin Najeriya nan ne abin da aka noma a Najeriya ba zai iya ciwuwa ga ɗan Najeriya da ya noma ba. Akwai bala'i, wannan kanshi azaba ne. Kasan nan ne ake kiwo ko? Kasan an fi cin nama a Legas? Shanun da ake yanka a Legas sun fi nan, mu mu ci guzuma ne su su ci kulkinsa.
Naman ya fara ha can fa.
Malam, yanzu ma shanun sun koma can malam.
Ok, sun bi yanzu zancen da ake.
Shanun da ke kudu ba su a arewa.
A to musibar mu ta arewa ta mana yawa, bakin cikin mu ya ishe mu. Ba wanda zai zauna lafiya. Malam, arewan matsalar Najeriya fa, ku yi haƙuri yan arewa, ni ba ɗan arewa ba ne yanzu yanzu nan. Ina fatan an fahimta. Fitinar Najeriya tana arewa ne, kuma arzikin Najeriya yana arewa. In an arewa suna so Najeriya a ji daɗi, su zauna su daidaita tsakaninsu. Kuma yan arewa suna shirya ma kansu mugunta ne su isu. Ina magana daga manyan ne har mu ƙanana. Saboda aka mu gyara, mu sa tunani irin na iyayenmu. Za ga mutum ya yi noma banda zakka, kuma ya yi ta ɗiba yana taimakon masu rauni, kuma ba zai shekara da yunwa ba. Duk da yadda masarar nan take da tsada, kuma mu shekara da matsala. Mai yasa ga wadata amma ba ƙoshi? Wannan shi ake cewa maskana. Ita ce abin da ya shafi bai Yahudi. Duk duniya ba wanda ya kai Yahuda kuɗi. Shi yasa suke juya duniya da suka ga dama. Amma ba wanda za ka gani a cikin su ka ga cewa mawadaci ne. A alamun tsiya kullum suke fama da shi. To na dawo cikin Hausa, ku yi haƙuri, da na fita ne saboda in faɗi waccan magana. Allah ka shirye mu duka. To muna maganar iska, sai kuma ana cikin wannan rububin farin cikin ruwa ya sauka, sai Allah ya turo iska mai zafi, iska wacce za ta zama uquba. Maimakon in an ga wannan alamun a koma a tuba zuwa ga Allah a kankan da kai don wannan rahamar da wannan ni'imar ta sake dawowa, Allah ya ce sai ga mutane suna daɗa kafirci akan wani kafirci. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'asuna, mai ya hana lokacin da wannan azabar ko wannan jarabawar tamu da ta zo musu tadarra'u, me ya hana ba za su koma su kankan da kai ba su tuba? A ga iyayenmu da kakanninmu ba karatu suka yi da yawa ba, su da sun ga wannan dugu-dugu ana damuna an samu matsala su dawo su ce mun tuba da zagin dan kowa, mun tuba da dukan dan kowa. Sai a dawo a tuba. Allah gafurur rahim ne, ya san dama za mu yi laifi, ba dan za mu yi laifi ba ba zai halicce mu ba. Walakin qasat qulubuhum, Allah ya ce zuciyarsu ce ta bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa, shi yasa ba su da niyyar su bar wannan mummunan aikin. Allah ka ba mu ikon mu gyara daga ainihin kurakuran mu. Wannan ayar da muka karanta tana cikin suratul an'am, ita karashin da ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Allah ya ce fa innaka
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi, masu wa'azi sun yi wa'azi. To kai mai wa'azi da kake yin wa'azi, kana da garanti ne in ka yi wa'azi kowa zai bi? A ka dai yi wa'azi. Allah ya ce wa'azi yana amfanar masu rai ne, zuciyar da bata mutu ba. In zuciya ta riga ta mutu, to mutum yana komawa matacce ne, kamar yadda mamaci ba jin kira, kamar yadda mamaci ba jin an taɓa shi, kamar yadda mamaci baya gani, idan shi ya rufe don kwakwalwar shi ta mutu, komai ya mutu. Haka in zuciya ta mutu, hankali ya kauce daga kan turba, to kamar matacce ne. Shi Allah ya sifanta waɗanda ba sa jin gaskiya a matsayin matattu. Allah ya kira ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa fa innaka ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la tusmi'ul mauta, ba za ka iya jiyar da matattu ba, wala tusmi'us summa, kurma wanda kunnen shi ya doshe ɗabbe ji, ba za ka iya jiyar da shi ba, ba za ka iya jiyar da shi addu'a a kira ba da kake yi. Idza ai bi tahqiqil hamzataini, kace wala tusmi'u summa du'a idza, a nan tsakanin alhamza da take du'a da wacce take idza ana karanta shi da tahqiqi, du'a idza.
An gane? Wa ƙuri'a bi tashili, ana karanta shi wala tusmi'u summa du'a idza, a karanta shi da tashili. An gane? A tashili thaniya bainahuma wa fiha alya, ya ce kuma akwai ya'un a ciki. Wallau idza ma wallau idza wallau mudbirina, idan su yamma kurman nan ya juya baya ya fara tafiya, in ka kama kiran kurman nan zai waigo? Allah ya ce ba za ka jiyar da shi. Gawa idan aka ɗauke ta a makara aka yi hanyar makabarta da ita, in ka kira za ta amsa? Ba za ta amsa. Mai wa'azi ka yi wa'azi, wanda suka amsa sun amsa, wanda ba su amsa ba ba ruwanka da su, ba a kallafa ma sai ka jiyar da su. Wannan shine saƙon da yake cikin wannan. Ai kar mu manta mun yi darasi a baya cewa mutane fa biyu ne, wanda suka amsa da wanda ba su amsa ba, wanda suka yi imani da waɗanda suka kafirce. Haka nan an je lahira ma haka za a kasa mutane gida biyu, wanda suka je da gaskiya da wanda suka je da ƙarya. Allah ka sa muna cikin na farkon. Wa ma anta bihadi.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
A can an yi maganar kurma da matacce, an ce ba za ka jiyar da su ba sauti ko? To sai aka ce to kwatance ga makaho ya ɓace, yana so ka yi mai kwatance, ta ina za ka fara? Yanzu shi a hagu yake ko a dama yake bai sani ba. Kuma in ka ce mai ya tafi waje kaza zai ga lamba shaida kaza ta yi hagu ko ta yi dama, ya za ka nuna, ya za ka yi ka kwatanta mu? To hakan nan wanda ya Allah ya makantar da basirarsa, makanta ta basira ta ya ji ya gane ya gani ya fahimta, to kai ba za ka iya ganar da shi ba ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma anta bihadil umya, wanda ya makance ba za ka iya shiryar da shi an dalalatihim daga batan su ba. Umya nan jam'i ne na a'ama. Ma tusmi'u in tusmi, waɗanda kake jiyarwa su fahimci saƙonka, ai sima a ifhamin, jiyarwa ta ainihin fahimta ko ta fahimtarwa, wa ƙabulin kuma har ya karɓa ya aiki, illa man yu'minu, sai wanda ya imani. Mai imani da ka fara bayani sai ya gane, da ya gane kuma sai ya gyara. Allah ka samu na cikin irinsu. Wala tus a man yu'minu bi ayatina, wanda ya imani da ayoyinmu na Alqur'ani, fahum muslimuna, su ne musulmi masu miƙa wuya, ai almukhlisuna bi tauhidillahi, wanda suke da ikhlasi da kaɗai ta Allah madaukakin sarki. Wanda da ka gama wa'azin sai ce ka ji malaman nan, shi su suka ba mu kuɗin ba su suka ba mu kuɗin ba, kuma ba za su umarce mu mu hukunta kuɗin mu yadda suke so ba. Ba haka Karuna ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam ba. Haka nan mutanen Shu'aibu alaihi salam suka gaya ma Shu'aibu, wai 'yan sallolin nan da kake su Shu'aibu su ne suke sa ka kake umarta mu yi abin da ba mu ga dama ba a dukiyar mu. Amma masu imani fa sai su musulunta. Kenan musulunta tana tare da aiki, tana tare da yi, imani kuma yana tare da yadda a zuciya. Kenan musulmi a aiki ake gane musulmi. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Ba aiki ba ne. Musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa, baya cutar da su da hannunsa, baya cutar da su da harshensa. Aiki. Ka yi imani, mu ga aiki. In ka yi aiki to kai musulmi ne mumini. Shi yasa wasu suke cewa Abu Talib ai ya yi imani da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Sai mu ce eh, amma bai musulunta ba. Kana iya ganin abu daidai ne amma baka yi ba. Dole in ka yarda a zuciyarka ka fahimta ka gamsu shine imani, to kuma sai ka ce na yi musulunta, na shigo ciki, Na miƙa wuya, kuma sai ka aikata aikace, kuma sai ya yi daidai da karantarwar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda mai risala ya rubuta a littafinsa kenan, kuma shine daidai da Ƙur'ani da hadisi. Kuma aikin yana da sauƙi malam, kuma aikin sauƙi ne. Duk abin da shari'a ta ɗora mana babu wahala. Inda muna bin shari'a tun daga kan yadda muke rayuwa da zakka da waye da sauran duk wannan kidmashin ɗin da za a daina. Allah zai kawo mana da shi. Jami'an tsaro ba za su iya kawo mana da shi, saboda su ma ba a kan daidai suke ba. Ba a jin tsoron zalunci. Adalci ne ke kawar da zalunci. Ina fatar an fahimta. Sojan da da rigar shi da faci sai ma aikin da mai gogaggiyar riga soja yanzu mai manyan gidaje a gari mai kaza ba zai iya yin wannan aikin. An daina jin tsoronsu saboda ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin kunyar duniya, ba sa jin kunyar lahira. Ba su cika alkawarin da aka rantsar da su da shi ba cewa su kare rayuwa da dukiya al'umma. Ɓarawo baya maganin ɓarawo, sai dai a ranka ya aisata. Shine abin da yake faru. Ba ma wai fada ba suke yi ba fa, haɗuwa suke a yi. Wannan shine realitin abin da yake faru. In kaga an buga, to abin da suka saba bayarwa ne ba su bayar ba. Su ne tsakaninsu, ba aikin gwamnati ne ya haɗa su faɗa ba, umarnin da gwamnati ne ta bayar ya haɗa su faɗa. To me yasa gwamnati in ta ba da umarni ba a bi, sojojin ba sa bi? Saboda su ma ba shugabanni ba ne, mulki kawai suke yi, su ma barayi ne. Sardauna da Tafawa Balewa masu riga ɗaya biyu, wani lokacin masu sa rigar daban da cikin daban, ɗora rawani, ka gan shi ka bamba gidaje, sai ya ba da umarni a bi sojan ya je ma har ya mutu, don ya san haƙoƙin shi. Wani ba zai zauna a ofis ya cinye ba, saboda an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sau. Me yasa su suke yin wannan abin a fagen fama? Saboda in ya yadda ya mutu bai ma 'ya'yansa tanaje ba, wani tanaje da za a yi musu. Haƙoƙin da aka tsara a rubuce haƙƙinsa ne za a ba 'ya'yansa, ba za a ba su ba. To me yasa mu kuma shugabannin nan ba su yi mana adalci? Mun karɓi taliya.
Ciwo.
A ba haka ba ne? In ba karɓa ba an karɓan ma. Allahu allazi.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
To yanzu duk wannan maganganun da ake da ɗan adam ake yi, Allah ya sauka daga wannan kuma zai dawo ya ɗora mu akan wani abu. Yanzu wa ake mawa'azi ne? Ɗan adam ko? Za ka ce to kowane ɗan adam ya saurara, bai wuce wannan abin da za mu karanta yanzu ba. Duk saurinka, duk rashin saurinka, sai wannan ya faru da kai, kuma wanda ya faru da kai ya riga ya faru da kai. Yanzu dai ko kana mataki na farko ne ka shiga na biyu, ko kuma daga na biyu za ka shiga na uku. Kuma Allah ne ya tsara wannan abin, kuma sai ya faru da kowa daga cikinmu. Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum, Allah da aka yi cewa ku yi imani da shi, ku musulunta zuwa gare shi, abu dokokinsa, shine wanda ya halicce ku min da'afin, daga rauni, ma'un hayyin mahin, ruwa ne renanne, mani raurauna, ba ƙashi ba tsoka a jikinsa ba jijiya, daga nan aka halicce mu. Jama'a ana fahimta?
Thumma ja'ala min ba'di dha'fi, min ba'di dha'fin, bayan wannan raunin, akhar, wani rauni daban, wa huwa da'afi tufulati, bayan muna mani muka zama tayi, muka zama jariri, kuma a jaririn ma bayan mun zo duniya aka yi ta wahala da mu, ba ƙarfi, ba lafiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. An gani? Sai Allah ya ba mu ƙuwatan, ya kai mu wani ƙarfi, ai shiddatu shabab, muka ji ƙuruciya. Kasan shi matashi in baka ce yayi ba ma zai yi, balle a ce an ce yayi. Wannan object yanzu matashi ya hau sama zai rinka jin zai iya durowa daga nan, haka zuciyarsa za ta gaya mai. Shi yasa da an zo za a ɗauki sojoji da 'yan sanda, in na zo da furfura kamar da furfuran nan da ba za a ɗaukan ba, sai an ce how old are you? Shekarun ka da an ce ka wuce 19, a ce ka ustazu ba za ka iya ba. Ko da zuciyarka tana so ba za ka iya ba. Mutum da kake gani shine tun yana yaro bai canzawa, yana jariri ma bai canza, shine a spirit. Amma gangan jikin nan inda aka baka aro kake zaune a ciki, to abin da za ka iya a tunaninka bai yiwuwa a wani yanayi. Yaro da kake gani jariri yana kwance, in ya ga ana tafiya tunanin shi shine tashi tafiya, shi yasa yake iya rarrafe, shi yasa yake jan jiki, saboda spirit ɗin bai canza, guda ɗaya ne har da ka girman nan zuwa nan yanzu shine dai. Shi yasa kai da kanka baka jin ka tsufa, baka jin ba za ka iya ba, sai in ka fara sai ka gaza. Kai ne dai kana jin ni ne dai, ni za a raina ni ɗin da na saba doke maza, sai kayan ƙuro kayan ƙuro sai ka ji ƙashin ya ce kas, jikin ba zai ɗauka ba, jikin ne yake da matsala. Amma spirit ɗin yana nan yana jin shi ne. Haka nan tun kana jariri haka nan za ka rinka jin za ka yi kaza, to shi yake jan ka har ka yi magana. Kana jin za ka yi magana, shi yasa sai ka rinka gwadawa har ka iya, saboda wannan spirit ɗin ɗaya ne. Amma inda spirit ɗin yanda in ruh yake gangar jikin, to shine yake bin wannan processes ɗin zuwa wannan matakin, daga rauni zuwa cikar ƙarfi, har sai ka kai shekara 40 kana jin ƙarfi a jikinka. To idan matashi daga 18 yana jin ƙarfin shi, kai tun 16 ma yana jin ƙarfin shi, to gani yake kamar zai rungumi zaki, kuma baya shan ƙwaya baya komai. Shi yasa ka tausaya ma matasan mu na wannan zamanin da za ga wai matashi ɗan shekara 18 wai zai aiki sai ya sha ƙwaya. Su ruhin nasu ne ma yana kasafa, kafin gangan jikin ya nakasa ruhin ya riga ya lalace. Kar ka bari ruhin ka ya lalace. Shaye-shaye na wanda gangan jikinsa ya mutu ne. Kai physically Allah ya baka ƙarfi, yanzu kai shaye-shaye nakasa kanka za ka yi. Abin da kake buƙata shine tadrib. Gajiya a wajen aiki ga matashi to zaburarwa ne ba na kasarwa ba ne, saboda shi jiki in baya aiki mutuwa yake inda yana da lafiya. Don ka sha ƙwaya to ba jikin ne ya aiki ba, ƙwaya ce ta aiki. Saboda haka wannan tasirin da za ka ginu ba za ka ga wannan ginuwa ba, kuma jikin ba zai ginu ba, don bai sha ƙwaya ba zai sake yin wannan aikin. So idan ka kai cikar ƙarfi to lokacin ake so ka yi abu uku. A lokacin ake so ka gina addininka, ka yi amfani da wannan lafiya, ka yi karatun addinin musulunci, ka yi sallah, ka iya ibada, duk wata bauta da za ta gagare ka a tsufa ya zama ka iya ta, kana da ƙarfi, kana da lafiya. Ko ka tsufa ka zo ka kasa yi, za a baka lada daidai da yadda kake yin sanda kake da lafiya. A lokacin kake buƙatar ka gina hankalinka, saboda a lokacin kake da ƙwaƙwalwa rayayya. In ka gina ta a turba alheri ta hanyar ilimi, ta hanyar ƙwarewa a mu'amala, ta hanyar ƙwarewa a tadribi, ta hanyar ƙwarewa a wajen shugabanci da jagoranci, in ka ƙware, in ka tsufa sai a ci gaba da amfani da kai. Ka saba yin haƙuri, A lokacin da ya kamata a yi haƙuri, ka saba yin magana a lokacin da ya kamata a yi magana, kuma ka san maganar da za ka faɗa. Shi yasa za ga tsofaffin shugabannin nan da suke ta tamola da mu sun ginu ne, sun saba yadda ake juya mutane tun suna 20 da wani abu, 30 da wani abu. Na uku shine a waɗannan shekarun ake gina mustaqbal, ake gina tsufa. Duk wanda bai gina shekarunsa 60 tun a 30 ba, to in ya shekara 60 ba zai iya gina ba. A sannan ne za ka zama ɗan mutunci, a sannan za ka zama yaro mai ƙwazo, a sannan ne za ka yi abin da mutane za su yi ta shi ma albarka har ka zama kuma a rinka ce ma dattijan arziki. Ba wanda ya fara daga 60 ya kai labari. A sannan za ka yi haƙuri ka yi aure a wahala kuma ka haifi 'ya'yan da za su amfane ka a 60. Don in ba ka yi wannan ba, ran da ka kai 60 ka auri amarya, to ba za ta haifa ma ɗa mai ido ba. In ta haihu fa kenan fa. Ran da ɗanka zai kai shekara 20 kana 80. To wai daga 60 ɗin ma waye zai tarbiyyar, waye zai reni wani? Kai ne za ka rene shi ko shi ne zai rene ka? Duka kuna neman tallafi. So ƙalubale, shekarun ƙalubale su ne na ƙuruciya, ƙarfi ya cika, ko me za ka iya. Za ka iya fita da ko da sassafe ka nemo ka kawo a ci da safen. Za ka iya komawa da rana ka sake yi ka kawo a ci. Za ka iya komawa da daddare ka yi wani aikin ka yi shift uku. Saboda akwai ƙarfi, akwai lafiya. Za a iya makaranta a zauna a ta karatu awa 5, kana jin yunwa ka daure, kana jin fitsari ka daure. Yanzu ka gaya min, ka samu masu shekara 65 yanzu, ka gaya min mutum nawa ne za su iya daure sun ji fitsari su ƙara awa 1.
Ya ce har yaran ma.
Kana kaiwa 60 da wani abu kana jin fitsari, to matsala ta faru. Ba ya sa ba kafin ka buɗe bayin inda kwaɗo ne, ka je ka kwance wandonka ya zo. Saboda organs ɗinka gaba ɗaya sun yi rauni. Amma matashi yanzu aka baka admission a wannan yanayin, ko aka ɗauke ka soja a wannan yanayin, ana fareti ne za ka rinka zula fitsari? Ka wannan abubuwan gwagwarmaya ba za ka iya ɗaukar su ba. Aje mutum awa 5 yana tsaye kamar ice. Kayan aka aje ka a wurin aka ce kuma kar ka tashi, kar ka motsa, sai dai a ga fitsari da kashi yana zuba. Ba lokacin yin wannan abun ba ne, ko kana so lokacin ya wuce. To wanda zai iya yin wannan ya yi wannan a wancan lokacin, lokacin hutu ya yi sai ya huta. In ka huta a ƙuruciya, to za ka sha wahala a tsufanka don baka aje abin da zai taimake ka a tsufanka.
Lokaci yayi.
Saboda haka Allah yana gaya mana, ko kar mu ɗauka muna so mu rinka karanta Ƙur'ani mu wuce ba mu gane saƙon Ƙur'ani ba. Allah baya magana falan ɗaya haka nan a yi ta sama-sama. Allah baya magana sama-sama, yana isar da saƙon duniya ne har tashin duniya. Saboda haka dole sai mun tsaya mun extracting waɗannan abubuwan. Ka sani in ka cuci kanka, kai ne ka cuci kanka. Iyayenka kawai za su iya sa ka a makaranta ne, amma karatu fa su za su yi ma? Malami zai biya ma karatu ne, amma ba shi zai ma karatu ba. Shi yasa malaman education na musulunci ma ba su taɓa yin rubutun littafi akan malamai ga yadda za su koyar da ɗalibai ba, sai dai su rubuta littafai akan yadda ɗalibi zai koyi karatu. Ta'limul muta'allim, tariqatat ta'lim, adabu talibil hadisi. Shi mai neman karatun shine zai shirya kansa yadda zai koyi karatu. In baka zo da niyyar ka koya ba, malami duk ƙoƙarin shi a banza zai. Illa in ya biya ma ya ce a je a maimaita, in baka maimaita ba gobe baka iya ba, ya zai sake maimaita ma?
Saboda haka hatta maganar tarbiyya, in babanku ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ya riga ya gama nashi. In kai mai kyau, bayan ya baka umarni ka ga da kyau. Ya biya kuɗin makaranta ko ka mota ya kawo ka makaranta, karatun masu ya zo ya ma. Ya gina gida, ya maka ɗakin kwana, ya baka abinci ka ci, ya ce ku zauna a gidan nan kar ku fita, sai ya zo ya zaunar da kai, ya zauna tare da kai. In ka haura ka tafi yanzu, ya on your own. Da abin da ya faru kai kan kanka kai ma, dan yayi abin da zai iya, ba sai rinka bin ka yana yawo da kai duk inda zaka yabe ka, ya zama mahaukaci kenan. Ba wanda ya sa shi wannan. Kai yanzu aka ce ka yi biyayya ga iyaye, babinka an shigo babinka, kai kuma ka yi biyayya da dokokin da aka ce. Da muke cewa gwamnati ta zo ta aje ka anan, ta ce ga aikin ka anan, to kai ne za ka yi na nan saboda gwamnati ta biya ka yi wannan aikin. Shugaban ƙasa ba zai dawo ya aikin ka ba. To an ce lokaci yayi, insha Allah za mu maimaita wannan ayar a darasi mai zuwa, sai mu bi ta sama sama a sai mu karasa. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka.